عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي. يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي
Dukan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki, muna gode masa, muna neman taimakonsa da kariyarsa da agajinsa da kiyayewarsa. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine shiryayye, Allah ta'ala ya shiryar da mu, wanda Allah ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata a bisa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da iyalan gidansa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako.
أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.
Masu mu a wannan shiri na kundin tarihi, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan mako za mu bayar da tarihin Abbas ɗan Abdulmuttalib. Abbas amine na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wato ƙanin mahaifin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Mun shina mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama Abdullah yana da ‘'yan uwa su 18, dukansu ‘ya'yan Abdulmuttalib. Akwai Alharithu, akwai Az-Zubair, akwai Alhamzatu, akwai Abu Talib, wanda shi Abu Talib sunansa Abdulmanaf, sannan akwai Abu Lahab, wanda shi sunansa Abdul Uzza, akwai Abdul Ka'aba, shi kuma sunansa Al-Muqawwam, sannan akwai Hajalun, akwai Gaidanu, akwai Al-Mugira, akwai Naufal. Waɗannan su ne ‘ya'yan Abdul Muttalib maza. Akwai irin su Dirar, sannan akwai mata, akwai Safiyatu, akwai Atika, akwai Arwa, akwai Umaima, akwai Barratu, akwai Ummu Hakimin, wanda ake kiranta Albaida. Waɗannan dukkaninsu ƙannai ne da yayyan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukansu kuma ‘ya'yan mutum ɗaya ne, ‘ya'yan Abdulmuttalib ne. Abbas ya haɗa darajoji da yawa. Na farko, ɗan uwan manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam, domin Abbas ɗan Abdulmuttalib ne. Shi kuma Abdulmuttalib sunansa Shaibatul Hamdi, sannan ɗan Hashim, shi kuma Hashim sunansa Amru ɗan Kusayyu. Amin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma ɗan uwan mahaifinsa, ko mu ce ƙanin mahaifinsa ne, mafi kusa da shi wanda ya bari a duniya. Sannan gashi sahabinsa, ya gan shi, ya yi imani da shi, ya riƙe zumunta da alkawari tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ahlul baitin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, daga Banu Hashim, daga Quraishu, daga Banu Isma'ila, ɗan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. An haifi Abbas radiyallahu anhu kafin shekarar giwa da shekara 3, wato tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a haihuwa shekara 3. Wata rana an tambaye shi, shi Abbas, cewa da kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waye babba? Sai ya ce shi ne babba, amma an haife ni kafinsa da shekara 3. Kun ga ladabi, ba zai ce ni ne babba ba, sai ya ce manzon Allah ne babba, sai dai an riga haihuwa ta kafinsa da shekara 3. Abbas sunan mahaifiyarsa Nutailatu, ‘yar Janabu bin Kulaib. Abbas mutum ne mai kwarjini, kyakkyawa, dogo, mai nutsuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙaunarsa, yana girmama shi. Har sahabbai sukan yi tawassali da addu'arsa wajen roƙon ruwa. Wata rana suka sa shi a gaba ya yi roƙon ruwa, sai ce, Ya Allah, waɗannan sahabban annabinka ne, ni kuma ammin annabinka ne, ƙanin baban annabinka ne, saboda saninsu da matsayin da nake da shi a wajen annabinka, ya sa suka sa ni a gaba suka ce na roƙe ka kai ruwa. Zaka ya Allah, ga sahabbai sun sa ni a gaba, sun ce na roƙe ka kai ruwa, saboda sun san matsayina a wajen annabinka, sun san annabinka a matsayinsa a gurina, don haka ka yi musu ruwa. Nan da nan sai ruwa yake ce, aka yi ta ruwa har zuwa wani lokaci.
فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.
Malaman tarihi sun yi saɓani lokacin da Abbas ya musulunta, wasu sun ce ya musulunta kafin hijira, amma ya ɓoye musuluncinsa har ya fita yaƙin Badar. Bayan an ƙare yaƙin Badar aka kama shi a matsayin fursunan yaƙi, sai ya bayyana cewa dole aka yi masa ya fito, amma shi musulmi ne. Kamar yadda ya zo a cikin siyar juzu'i na 2 shafi na 78. Allah ya azurta Abbas da ‘'ya'ya guda 10, akwai Alfadlu bin Abbas, akwai Abdullahi bin Abbas, akwai Ubaidullahi bin Abbas, akwai Quthamu bin Abbas, akwai Abdurrahman bin Abbas, akwai Ma'abadu bin Abbas. Waɗannan duka ‘'ya'yan mace ɗaya ne, sunanta Lubabatul Hilaliya Ummul Fadli. Sannan akwai Kathiru, wanda shi wannan babban malamin fikihu ne, akwai Tammamu da kuma Umaima. Waɗannan su ma mahaifiyarsu ɗaya, sunanta Ummu Walad. Sannan da Harisu ɗan Abbas, mahaifiyarsu sunanta Hujailatu bintu Junduba at-Tamimiyya. Wato Abbas kenan yana da mata uku, yana da ‘'ya'ya 10. Umamatu ɗan Ammar ɗan Abi Yasir As-Salami ya ce, ya ga Abbas a ranar Badar yana tsaye kamar gunki, idonsa yana zubar da hawaye. Ice sai na ce masa, ya Abbas, ba ku kyauta ba, ku fito za ku yaƙi ɗan ammunku tare da maƙiyansa. Sai ce, me ya faru, an kashe shi ne? Sai na ce, Allah mafi ɗaukaka da buwaya ya kare shi. Sai ce, to me kake so a gurina? Sai na ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a kashe ka, sai dai ya ce in mun ganka mu kama ka. Sai ya ce, ai na san shi da sada zumunta, kamar yadda zuwa cikin Ibnu Sa'ad juz'i na 4 shafi na 12. Dama Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ka yi afuwa ga wanda ya zalunce ka, ka ba wa wanda ya hana ka, ka sada zumunta ga wanda ya yanke maka zumunta. Da haka Abbas gashi ya fito zai yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wa sahabbai wasiya da in sun gan shi kar su taɓa shi. Wannan sahabi shine ya ribato Abbas, ya ɗaure shi, ya zo da shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ƙare yaƙin Badar, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi, sai ya ce ai tilas aka yi masa ya fito wannan yaƙi ba da sansa ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi wannan sahabi, ya aka ka kama Abbas? Sai ya ce wani mutum ne ya zo ya taimaka min na kama shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya taimaka maka ka kama Abbas ka ɗaure ba mutum ba ne, mala'ika ne. Yana cikin siyar juz'i na 2 shafi na 81.
أتراهم ماتوا وما يدرون بالأفغان، أتراهم ماتوا وما يدرون بالأفغان.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce wa Abbas, ka fanshi kanka da ɗan uwanka Aqilu da Nawfal ɗan Haris da kuma abokinka Ubadatu ɗan Jahadam. Sai ya ce shi fa musulmi ne, ba da son sa ya fito yaƙin nan ba, dole aka yi masa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ne mafi sani da al'amarinka. Idan abin da ka faɗa gaskiya ne, Allah zai mayar maka da alkhairi, amma a fili kana cikin waɗanda suka yaƙe mu. Sai ya ce ba shi da kuɗi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ina kuɗin da ka ba wa matarka Ummul Fadali, ka ce idan an kashe ni ki ba wa wane kaza, ki ba wane kaza, lokacin ku biyu ne kawai. Sai Abbas ya ce wallahi lokacin da muka yi wannan abu babu kowa a gurin da gani sai matata Ummul Fadli. Lalle na shaida na yarda kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ina cikin siyar juz'i na 2 shafi na 82. Abdullahi dan Abbas ya ce lokacin da aka kamo Abbas aka ɗaure shi a Badar, da dare yayi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasa bacci. Sai sahabbai suka tambaye suka ce ya Rasulullah, me ya faru ka kasa yin bacci? Sai ce yaya zan iya bacci ga Amina a ɗaure cikin sasari yana nishi. Da sahabbai suka ji haka sai suka je suka kwance Abbas. Abbas radiyallahu anhu yana daga cikin amintattun mutane masu ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama tun kafin ya musulunta. Domin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai gana da mutanen Madina a Makka kafin hijira zuwa Madina, Abbas yana cikin masu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rakiya, duk da bai musulunta ba. Amma a wannan lokaci ya zama mai aminci kuma mai amana kuma mai ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko da ba zai addininsa ba, to ba zai bari wani abu ya cutar da shi ba. Dama ana samun wasu mutane kaga ba musulmi ba ne, amma suna da halin ƙwarai, suna da halin kirki, suna da halin mutunci. Za gansu da jarumta, da kyauta, da gaskiya, da amana, da adalci, da sanin ya kamata, da tausayin na ƙasa, da girmama na sama, da haƙuri da zumunci, kamar yadda ya faru ga Najashi, sarkin Habasha. Lokacin bai musulunta ba, amma sai gashi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki amanar sahabbai ya danka a hannunsa.
أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.
Abbas shine wanda ya riƙe ragamar taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya tare da shi, aka yi ta fafatawa ba gudu ba ja da baya, har Allah ya ba da nasara a yaƙin Hunaini.
Kamar da ya zo a cikin juz'i na 2 shafi na 88. Wata rana wani mutum a Madina ya faɗi magana mara daɗi ga Abbas, sai Abbas ya mare shi. Har rikici ya so ya ɓarke, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau kan mimbari. Ya ce, ya ku mutane, waye ya fi daraja duka a cikin mutane a wajen Allah? Sai suka ce, kai ne ya Rasulallah. Sai ce, to Abbas daga gare ni yake. Daga yau kada ku ƙara zagin matattunmu don ku cutar da rayayyunmu. Domin shi wannan abin da ya faru tsakaninsu da Abbas ɗin, ya zagi wani ɗan uwan Abbas ne da ya mutu a zamanin jahiliya. Akwai wasu mutane da suka musulunta, amma iyayensu ba su musulunta ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana zagin iyayen nasu a gabansu don kada a muzanta su. Kamar Khalid bin Walid, mahaifinsa Al-Walid bin Mughira bai musulunta ba. Irin su Ikrimatu bin Abi Jahal, babansa Abu Jahil bai musulunta ba. Irin su Amr bin Al-As, mahaifinsa Asi dan Wa'il bai musulunta ba. Irin su Abu Huzaifa Maula Salim, Salim Maula Abi Huzaifa da ake cewa, shi Abi Huzaifa ɗin ɗan Utubatu bin Rabi'a ne. Akwai wata sahabiya mai suna Fatima el Walid bin Utubatu. Waɗannan duka iyayensu ba musulmi ba ne. Irin su Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Abdullahi bin Ubay bin Salul wanda shi ne yake ɗauke da tutar munafunci duka a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ɗansa mumini ne, salihi ne, yana cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, me yasa wasu mutane suke cutar Abbas? Su sani Abbas fa ammina ne, shi kuma ammi wato ƙanin uba ko wan uba, mahaifinsa ɗaya ko mahaifiyarsa ɗaya ko kuma babansu ɗaya, to kamar fa uba yake. Wanda ya cutar da Abbas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya cutar da ni. Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi mai lamba ta 3758 da 2760 da 2761. Suhaiba Maula Abbas ya ce, ya ga Aliyu radiyallahu anhu ya sumbaci hannun Abbas da ƙafarsa, yana cewa ya Amina ka yarda da ni, kamar yadda ya zo cikin siyar juzu'i na 2 shafi na 94. Abbas ya ‘yanta bayi 70 kafin rasuwarsa. Abbas ɗan Abdulmutallib ya rayu tsawon shekara 88 a duniya, ya rasu a shekara ta 32 bayan hijira a lokacin kalifancin Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Sayyidina Usman ne ya masa sallah aka binne shi a Baqi'a. Zuriyarsa ta yaɗu a bayan ƙasa, sun kafa gwamnati wacce ta kwashe ɗaruruwan shekaru suna mulki, wanda aka fi sani da daular Abbasiyya. A ruwaito hadisi 35 daga Abbas. Bukhari ya ruwaito guda ɗaya, juz'i na 10 shafi na 499, Muslim ya ruwaito ɗaya mai lamba ta 209. Haka Muslim shi kaɗai bayan wancan wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito guda ɗaya, shi ya ruwaito hadisai guda uku, mai lamba ta 34 da 491 da 1775. Bukhari ma ruwaito guda ɗaya kawai, wato mai lamba ta 89. Da ana raba gadon annabawa, da Abbas zai samu gadon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah, babu wani mutum namiji mafi kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar Abbas a duk faɗin duniya, domin shi amminsa ne. Shi ko Ali bin Abi Talib ɗan amminsa ne, in kuma akwai ammi to ya wuce ɗan ammi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar mata guda tara da ‘ya ɗaya da kuma amminsa. Inda za a raba gadonsa za a raba shi ne 24. ‘Yarsa ta ɗau rabi 12, matansa su ɗauki 1 bisa 8 shine guda uku, sannan amminsa kuma ya ɗauki guda tara, wanda shine mafi kusa da shi wanda zai ci gadonsa namiji. Mutane game da gado sun kasu gida huɗu, akwai wanda yana cin gado ana cin gadonsa, akwai wanda yana cin gado ba a cin gadonsa, akwai wanda baya cin gado ba a cin gadonsa, akwai wanda ba a cin gadonsa amma shi yana cin gado. Wanda yana cin gado ana cin gadonsa shine sauran mutane, ɗa da uba idan dukkansu addininsu ɗaya musulmi ne, to kowa zai iya cin gadon wani. Sannan wanda yana cin gado ba a cin gadonsa, shi yana cin gado amma ba a cin gadonsa, su ne annabawa. Sannan wanda baya cin gado ba a cin gadonsa shine kamar bawa. Bawa idan yana da ‘ya'ya to ba za su ci gadonsa ba, inda yana da mai shi, mai shi ɗin ne zai ci gadonsa. Sannan wanda ba a cin gadonsa amma yana cin gado, shi ma shine wanda suka aka bambanta da shi a wajen maulanci. Don haka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama babban mutumin da ya bari a duniya a bayan ƙasa a bayansa shine Abbas ɗan Abdul Muttalib. Amminsa ne, sahabinsa ne, ɗan uwansa ne, masoyinsa ne, kuma wanda ake ƙirga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ɓangare guda huɗu da shi. Ana cewa akwai Ali Abbas, Akwai Ali Ja'far, akwai Ali Aqilu, akwai kuma Ali Aliyu. Waɗannan duka ahlu baitin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, suna da daraja wajen guda huɗu. Daraja ta farko, sun haɗa jini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daraja ta biyu, sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daraja ta uku, sun ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Daraja ta huɗu, zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yaɗu ne ta tsakaninsu. Da haka wajibi mu ƙaunaci iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da ‘'ya'yansa da matansa, mu girmama su, mu mutunta su, mu ƙaunace su, mu kimanta su. Wannan duk yana daga cikin kimanta da darajta da ƙaunar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.
Kamar yadda muka bayani, masu sauraron mu a cikin wannan shiri su ci gaba da aiko mana da tambayoyi da ƙarin bayani kamar yadda suka saba, ko dai ta lamban wayan nan mai 08033973915, ko kuma ta imel kundintarihi@yahoo.com, ko kuma aiko wasiƙa zuwa ga filin Kundin Tarihi, gidan Radio Freedom. Sannan za mu diga rage minti 5 domin karanto tambayoyin jama'a. Sannan kuma insha Allahu duk lokacin da amsa ɗin ta zo daidai lokacin za mu ba da amsan wannan tambaya kamar yadda jama'a suke nema insha Allah.
Tambayoyi zuwa ga filin Kundin Tarihi. Tambaya ta farko tana cewa muna roƙon malam da Allah mayar da wannan shiri zuwa ranar Litinin, daga Hassan Bala Mai Yafe. Zuwa ga filin Kundin Tarihi, muna son tarihin masallacin Quba, a huta lafiya. Muna yi wa malam fatan alkhairi, muna son a bamu tarihin Abu Muslim Alkursani, daga Hafiz Ahmed Gwangwazo. Gaisuwa ga malam da gidan Rediyon Freedom, don Allah malam a bamu tarihin Mahadi kuma yaushe zai bayyana, daga Sabo Misali Dakata. Don Allah malam muna son kasa-kasan wannan shiri, muna yi maka fatan alkhairi, daga Jamilu M. Kano, Tudun Wada Ɗan Kade. Barka da aiki, don Allah a bamu tarihin Zaidu bin Harisa, daga Aminu Suwiɗi Tudun Wuzurci. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Da Allah ba mu tarihin Humaira'u, yaya aka yi ta samu wannan sunan, daga Sailuba Abubakar Aminu Gada. Da Allah malam kwana Umar radiyallahu anhu yayi kafin ya rasu, daga Muawiya Garba Kabo. Muna yi wa malam fatan alkhairi. Malam, wane ne ya rubuta Kur'ani, wane ne ya yi ɗigo, wane ne ya yi wasali, su waye suka tattara? Daga ɗalibarka Aisha M. Ummi Almustapha Sheka layin gidan Mowa. Assalamu alaikum. Malam, Allah ya ƙara maka ƙoƙari. Malam, ba mu tarihin sahabin nan Huzaifa, daga Kabiru Mariri. Malam, ya kamata ya amfani da sunan Ansar a sa wani kamfani, daga Junaidu Muhammad Gwammaja. Malam, yaushe Jabir ɗan Abdullahi ya musulunta? Ka huta lafiya, daga ɗalibinka Sabiu Adam Bunkure. Malam, ka ba mu tarihin sahabin nan wato Mus'ab bin Umar, daga ɗalibarka Hadiya Awwal Alfindiki Kano. Malam, don Allah a ba mu tarihin Usama bin Zaid, daga Abdulrahman Shagari Kwatas. Malam, ba mu tarihin Abdulrahman bin Auf, daga Abdulrahman Shagari Kwatas.
أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.
To za ku dinga jin tambayoyinku haka insha Allahu, sannan duk wanda lokaci ya na amsa tambaya ɗin zai ji amsan tambayansa. Ku ci gaba da rubuto mana tambayoyi da ƙarin bayani a cikin wannan shiri na Kundin Tarihi. Muna maraba da shawarwarinku da kuma bayananku da tambayoyinku da ƙarin bayanin da kuke yi. To nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na Kundin Tarihi. A madadin wanda ya ɗauka mana wannan shiri, Musa Abdu Tudun Wada, ni mai gabatar da wannan shiri Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان، أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا.